Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood da rasuwa. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labarai a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Allah ya yi wa jarumar masana'antar Kannywood rasuwa, wacce aka fi sani da jaruma Fati Slow, bayan yanayin yadda aka ɗauke tsawon lokaci ana gwagwarmaya da ita a cikin masana'antar ta Kannywood. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, sai dai da yake ita mutuwa ba ta sallama, haka zalika ba ta ƙwanƙwasa ɗaki. Akan hakan waɗansu mutanen ba su yi mamaki ba a dangane da yanayin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi kayansa. Wannan mutuwa za mu iya kiranta da mutuwar fuja'a, duba da jiya da daddare Allah ya yi wa jarumar rasuwa. Sai dai a kafin rasuwar jarumar ba mu ji wani kishin kishin na rahin lafiya ko kuma wani abu da yake tabbaci akan cewa ko shine sanadiyar rasuwar ta ba. Wanda muke ganin cewa kawai Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ga damar karɓar kayansa a lokacin da ya so. Yayin da na sani kuka sani cewa jarumar ta rabu da wannan ƙasa ta Najeriya ba wai nan kusa ba, wanda ta daɗe ba ta wannan ƙasa, tana ƙasar Habasha, wanda waɗansu masu iya a bincike suka binciko cewar a ita kanta ma tana wajen 'yan uwan mahaifanta, wanda aka tabbatar da cewa abin da ya kai ta wannan ƙasa kenan ta Habasha, wanda kuma a nan ne Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi kayarsa, da yake dama ya fi musanta. Lallai babu shakka za a gudanar da jana'izar wannan baiwar Allah ne a can ƙasar Habasha, wanda kuma a yanzu haka za a yi zaman makoki ne a wannan gida nasu da yake nan Unguwa Uku a nan cikin jihar Kano. Ɗaukakin jaruman masana'antar Kano suna nuna jimaminsu da alshini a dangane da ɗaya daga cikin mutuwar jarumar masana'antar Kano ɗin wacce yanzu haka ta yi. Lalle babu shakka ita kanta Fati Slow ta yi mutuwar fuji'a ba tare da wani kwakwaran cuta ba ko kuma wani kwakwaran dalili da zai sa a ci ga wani abu wanda ya kawo ƙarshen ta. Sai dai fatanmu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ta ta huta, Allah Ubangiji kuma mu ma an tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Amma lallai babu shakka rasuwar Fati Slow ya yi matuƙar tayarwa da mutane hankali. Yanayin yadda waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kano ɗin suka fara nuna alhininsu haɗe da kira ga mutane waɗanda suke da a yunkurin yanayin yin abubuwa irin marasa kyau, to lallai fa su gane cewa wannan duniya ba matabbata bace, wannan duniya ba madawwama bace. Don haka yana da kyau su gyara tsakaninsu da Allah da kuma tsakaninsu da abokan mu'amalarsu na yau da kullum, saboda mutuwa ba ta kwankwasa wa mutane ƙofa idan dai har ta zo za ta ɗauke su ko kuma kafin ta zo. Idan da tana ƙwanƙwasa ƙofa, to fa Fati Slow da ta san da cewa ga ranar da za ta rasu. Wataƙila ma da ba a can ƙasar Habashan za ta rasu ba, za ta rasu ne a wannan jiha ta ta Kano a nan ƙasa Najeriya. Amma sai dai Allah da baya sa mutum lokaci ko kuma baya zaɓen inda zai ɗauki rayuwarsa. A hakan ne ya sa Fati Slow ta rasu a ba a wannan ƙasa ba, a ƙasar Habasha. To masu mu ne yau da kullum, shin wanne irin addu'a da kuma fata za ku yi wa jarumar masana'antar Kano ɗin wacce aka daɗe ana shan gwagwarmaya da ita a masana'antar ta Kano? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne yakan ƙara ƙara ba mu damar kawo muku da labaran namu masu inganci. AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.